لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau 1 ga watan Ramadan, hijira 1443, domin fara tafsir na Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, wanda shine karo na farko fara tafsirin Ramadana a cikin wannan masallaci mai albarka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu wajen karanta daidai da kuma fassara daidai da kuma aiki da daidai da kuma kira zuwa ga daidai. Sannan kuma muna roƙonsa ya sanya a cikin mizaninmu na kyawawan ayyuka. Ba shakka, insha Allah subhanahu wa ta'ala, wannan karatu namu na wannan shekara karatu ne wanda zai zo da wani usulubi, zan iya cewa wal'alla sabo. Surorin wal'alla ba za mu bi su, ba za mu fara daga farko ne ta tafiya tiryan tiryan ba, a za mu zaɓi wasu surori ne wanda ake da buƙatuwar a san ma'anarsu, kuma suke za su magance mana wasu daga cikin matsalolin da muke faɗawa a yau. Insha Allah su za mu ɗauka muna fassara su ɗaya bayan ɗaya daidai gwargwadon ilimi. Saboda muka ce za mu kama Alƙur'ani mai girma a faro daga farko a ce za a yi tafsiri tiryan tiryan, to shekaru ne masu yawa a tafsirin Ramadana. Ka iya cewa wal'alla a yi shekara 30 ko sama da haka kafin a yi sauka. Kaga wal'alla zai zama wani abin da ake buƙata sai a daɗe ba a zo ta kansa ba. To amma tunda muna da tafsir na ilimi na duk sati ranar Juma'a, shi wannan yana bin Qur'ani daki daki, kaɗan kaɗan, shekara 50 aka yi, 40 aka yi, 30 aka yi, duran da dai Allah subhanahu wataala ya ba da tsawon rai za a iya gamawa kafin da sauransu. Amma wannan tafsir na Ramadana sai muka ga mu ɗauko gurare gurare da ake buƙatuwa zuwa gare su, in muka yi amfani da su insha Allah sai ga fa'idar ta game gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Dai da in Allah ya da surorin za mu karanta su a jere ne. Yau za mu yi tafsirin suratul Fatiha, saboda ita yana da buƙatar in kullum ne ma za a fassara ta, tana da buƙatar a fassara ta kullum don a ƙara samun fa'idoji da kaza. Sannan muna yawan lalata ta a cikin sallah, kyau a ce ina karantawa ina jin ma'anar abin da nake karantawa din. Daga nan in Allah ya kai mu gobe, insha Allah za mu fara daga suratul Sad. Insha Allah za mu fara daga wannan sura, saboda ita wannan sura sai dai mun zo gobe, amma za ku ga ta tattara abubuwa da yawa. Tana magana akan mulki, tana magana akan ilimi, tana magana akan kaza, abubuwa, hukunci da sauransu. Ya kai muka zo za a yi bayani dalla dalla daidai gwargwadon ilimi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nan yanzu yau za mu karanta suratul Fatiha. Wanda yake da Qur'ani a hannu sai ya zama zai buɗe shafin da yake da suratul Fatiha a rama ya karanta mana, sai mu fassara ta daidai bakin gwargwado. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na to dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala Kowa mai komai, muna ƙara gode masa a bisa ni'imomin da ya mana. Daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala gare mu akwai ni'imar samar da mu bayan da babu mu, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samar da mu a lokacin da ainihin babu mu. Wannan ni'ima ce wacce ya kamata ɗan adam ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare ta. Har yau akwai ni'ima da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana wanda ba kowa yake iya fahimtar ta ba ko da tana jikinsa, shine ni'ima ta a faɗi wa'azi, a fassara Ƙur'ani, a yi wa'azi, a faɗi kaza, sai kuma ka ji kana son abin, kuma ka ji yana shiga zuciyarka. Wannan alama ce ta cewa mutum mumini, komai laifin ka kuwa. In dai aka yi wa'azi, aka yi tafsiri, aka fassara, da ka tashi sai ka rinka jin abin a cikin zuciyarka, kai har ma kana jin cewa ya kamata in gyara kaza, ya kamata in rage kaza. To wannan alama ce ta cewa mutum mumini ne, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ai tunatarwa, hakika ita tunatarwa ba wanda take wa amfani sai wanda yake mumini. Ai a suratul wannan Sabbi, Allah subhanahu wataala ya ce fa zakkir fa inna fa'ati dhikra. Kai tunatarwa, idan tunatarwar za ta yi ne, za ta yi amfani. Sai aka faɗi wa take wa amfani, aka ce mumine take wa amfani. Sannan sai Ubangiji subhanahu wataala kuma ya ce wa yatajannabu hal ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra. Duk wanda yake shakki mara rabo to baya son gurin wa'azi, baya son gurin tunatarwa. Haka Allah ya ce wa yatajannabu hal ashqa, wanda bai da rabo sai ga yana nisantar wa'azi, yana nisantar gurin da za a ce Allah ya ce, annabi ya ce, yana jin tsoron kar a faɗi abin da yake laifinsa ne, don shi baya so a cuce shi, a hana shi ya daina laifinsa. Ina fata an gane. Saboda haka ashe kenan wannan ita ni'ima ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata cikin ingantattun hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta Alƙur'ani mai girma har sai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya masa cewa mu ne za mu tattara maka shi a cikin kirjinka. Idan Ramadana ya zo, Annabi yana ninkawa akan karatun da yake na Alƙur'ani mai girma. Jibril yana zuwa su rinka mudarasa Alƙur'ani a tare duk watan Ramadana baki ɗaya. Kenan Annabi yana ƙara zage damtse wajen karatun Alƙur'ani mai girma a lokacin da ainihin Ramadana ya gabata. Wannan ita ce sunnar da sahabbai da tabi'ai suka kwaikwaya. Duk sanda Ramadana ya zo, sai ga hankalin kan mutane gaba ɗaya ya koma Alƙur'ani, a karanta shi, a fassara shi, a yi kaza, haka wuni guda ana ta fama, ana ta kaza, ana neman yarda ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadafi guda ɗaya wanda gaba ɗayan malaman tafsir sun haɗu zuwa gare shi, hadafi ne wanda yake am, duk inda aka zauna aka buɗe littafin Allah ake so a fassara shi ko a karanta shi, abu ɗaya wanda tilo kowa yana son ya tabbatar da wannan abun shine kulla alaƙa tsakanin bayin Allah da littafin Allah. Littafi ne wanda Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da shi gare mu don mu, aka rinka turo mala'iku suna rako aya ana kawo ta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ana karanta masa jikinsa ya nauyi, ya rinka jin kaza, baya iya komai. Duk saboda mu ake yin wannan. Annabi ya tara sahabbai ya karanta musu, yau an saukan mun da kaza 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 kaza, su ma su koya, su haddace, su zo su koya wasu. Duk saboda mu ake wannan aiki. Ubangiji subhanahu wataala yana yi ne domin maslahar mu, ba wani abu da zai amfana da Allah subhanahu wataala a ciki, ba abin da Allah subhanahu wataala yake buƙata a ciki. Mu maslahar mu ce aka yi. Shi yasa za ga in ka riƙe littafin ka karanta shi, ka riƙe shi, sai ga gaba ɗaya komai na rayuwa ka sami, komai na rayuwa Ubangiji subhanahu wataala ya tattara maka shi dalilin wannan littafi na Alqur'ani. Shi yasa nake yawan lalata muku hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada dunya fa alaihi bil ilm, ma'ana alaihi bil Qur'an, man arada al-akhirah fa alaihi bil ilm, wa man arada dunya wal akhirah fa alaihi bil ilm. Duk wanda yake so ya ji daɗi a duniya, ya yi kuɗi, ya arziki, Annabi ya ce kama Qur'ani. Duk wanda yake so ya samu aljanna mafificiya madaukakiya, Annabi ya ce kama Alqur'ani. Duk wanda yake so ya ji daɗi a duniya, ya ji daɗi a lahira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kama Qur'ani.
Shi Qur'ani ba kashin yarwa da ka riƙe shi, in ka ga mutum ya yi Qur'ani ya wulaƙanta, shi ne ya wulakantar da kansa. Wannan in bai ba Allah ba ma za a zane tilawa a jefa shi a wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Amma in dai ya karrama kansa, ya kula da kansa, to za a ga a duniya ya yi rayuwa cikin matsayi, cikin daraja. A lahira ma za a ga ya yi rayuwa cikin matsayi, cikin daraja, alamar cewa su ahalin Alƙur'ani. Saboda haka farkon abin da kowane mai gabatar da tafsiri yake sanyawa a cikin zuciyarsa shine ya kulla alaƙa tsakanin al'umma da littafin da Allah ya saukar saboda su. Dan ba daidai ba ne Allah ya saukar da Alƙur'ani, mu kuma kullum muna ja baya ga barin Alƙur'ani. Muna ganin kamar wasu tsirarun mutane su ne masu Ƙur'ani, su za su karanta, su za su haddace, su za su fassara, su za su zo suna musaffa muna kallon su. Mu kuma mun kasa, alal aƙalli ko aya biyu ka iya mana, kullum ka rinka karanta su bayan asuba ko bayan sallar isha ko makamancin haka. Inda dama ko izu biyu ka iya, iya izu biyun ka ya ishe ka. Kullum ka Nana tashi ka daga hannu ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sai ga da yawa muna ja baya, sai mu ce ba za a iya ba, sai mu ce ba za mu yi kaza ba. Amma inda harkar neman kuɗi ce kuma za mu tsaya mu ji cewa duk yanda za mu kai gwauro mu kai mari, sai mun je mun samar da wannan abu, sai mun je mun koya. Allah ya sa mu dace. Wannan littafi na Alƙur'ani mai girma, malamai su ne masa ta'arifi, suna cewa Alƙur'an huwa kalamullahi al-mu'jiz al-munazzil ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam bi lafazil arabi al-maktub bil masahif al-muta'abbad bi tilawatihi al-manqul bit tawatir al-mabdu'u bi surati al-Fatiha al-maktum bi surati an-Nas. Wannan shine ta'arif, definition na Qur'ani. Malamai suka ce ana yin ta'arifin Qur'ani ne ba dan ba a san shi ba. Ina fatan kun gane, domin Larabawa suke cewa duk sanda za ka yi ta'arifin abin da aka sani, to za ka ƙara rikitar da shi ne. Ce ta'arifin ma'ruf yufidul gumud, haka suka ce. Misali yanzu a zuwa ce da kai me ruwa, to a cikin bayanin da kake wa mutum a nan zai fahimci ma bai san ruwan ba. Ina fatan kun gane karatu. A nan zai fahimci ma me ruwan, ai sai ya gama shi yanzu ka rikitar da shi ma. Ya rasa ma me hakikan ruwan. Wani abin sha ne da ake sha, fari ne, mai kaza ne, mai waye, sai mu ce ai ana shan lemo, ana shan kaza, sai ka rasa dai ta inda za ka bi. Ina fata an gane, saboda haka ana yin ta'arifin Qur'ani ne domin a bambance shi da ragowar wahayi da suke na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa suka ce da farko zancen Allah, maganar Allah ce. Ka ya ɗan uwa, in kana karanta Alƙur'ani ka ji cewa maganar Allah subhanahu wa ta'ala kake karantawa. Yau da a ce ga Buhari ya rubuto wata takarda da hannunsa, an zo ana rako da ke ba a san Buhari babanci. To a ce gashi ya rubuto wata takarda sako zuwa ga 'yan Najeriya na wani kuɗi ko na wani kaza, da duk wanda ya kaza ya kaza zai shiga cikin tsari. Ya kuke ganin za a riƙe wannan takardar? Da kyau za a riƙe ta. Ina fata an gane. Sai ku ga ita ce ma muke wa kuduwa bi kuwa din, ba ainihin Alƙur'ani ba. To ka ji maganar mahaliccinka Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicci duniya, sammai da ƙasai baki ɗaya, abinda kake karantawa zancensa ne. Ya kamata nutsuwarka da tara hankalinka da neman lada a cikin abin da kake yafi duk wani littafi da za ka ɗauka ka karanta. Saboda wannan zancen Allah ne. Ya gagarbadau, sannan sai aka ce mu'jiz, gagarbadau, wanda ya gajiyar da mutum da aljan. Za mu tara cikin karatu Ubangiji subhanahu wataala ya ba da dama a zo da ainihin sura ɗaya tak a cikin Alƙur'ani wacce take kwatankwacin sa, aka kasa. A zo da 10 aka kasa, a zo da kwatankwacinsa duk aka kasa. Na fata gane. Farko an ce a kawo kwatankwacinsa, tunda kun ce ba maganar Allah ba ce, maganar Annabi ce sallallahu alaihi wasallama, to ai shi ba larabe ne, kuma larabawa ne, ku kawo irinsa ka cukan mu gani. Suka kasa. Aka ce to ku kawo ayoyi 10, su ma suka kasa. Aka ce ku kawo aya ɗaya tak a sura, afuwan, sura ɗaya tak wacce take mafi ƙaranci a cikin surorin Alƙur'ani mai girma, ita ma suka kasa kawowa. Abinda suka haɗa suka kasa fito da shi.
Fata an gane, suka kasa fito da shi saboda suna jin tsoron cewa ai shi da kansa irin su Musailama wanda suke da'awar annabta, su ce su ma yanzu annabi mala'ika ya zo musu ya kawo musu wahayi. In sun faɗa wa yaron nasu na kusa da su, sai ka ji suna cewa, sai ka ji yana cewa, "Kai, kai, kai, ai ko ni na san wannan ba Qur'ani ba ne." Akwai wanda ya haɗa nasa ma ya ce kana fita da shi za a ce kai mai mutum ne. Saboda ya zo yana haɗa wuye wa ɗani wa zari'ati zar'a wa ɗani'ati ɗan'a waye waye, masu noma ku ta noma, masu shuka ku ta shuka. Ya ce kana fita da wannan za a ce kai wannan ba mai mutum. Da wanda ya zo ya wabar ya wabar, wai ya kai zomo, ya kai zomo, mai isa kaza, mai isa kaza. Kaga wannan kana ji za ka ji cewa ba zancen Allah ba ne, bai kama da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Saboda haka Qur'ani ya gajiyar da ainihin mutum da aljan, ba wanda ya isa ya zo da kwatankwacin Alƙur'ani. Sa malaman ijazin Qur'ani suka ce ko baka iya fassara Qur'ani ba, za ka iya karanta Alƙur'ani ka yi tadabburi a cikin Alƙur'ani mai girma. Dan akwai inda ko ƙaramin yaro ka karantawa sai gurin ya dake shi, kuma sai ya ji cewa akwai wani abu a nan gurin. Sai dai in kai ne baka iya karantawa daidai ba. Ma in dai ka iya karantawa daidai, sigar karatunka za ta nuna cewa lallai nan gun fa ya kamata an ɗan girgiza, ko me ya faru an ɗan girgiza a gurin. Duk inda ka ajiye yaro ka ce Bismillahir rahmanir rahim alhaqqa, dole yaro zai san ba wasa a gurin. Ina fata an gane, dole zai ji cewa lallai nan ba wasa. Ina fata an gane, haka Qur'ani yake. Haka in ka bibiyi larabcinsa za ka ji larabci ne wanda na daban, larabci ne wanda mutum bai isa ya yi shi ba. Sannan haka in ka ɗauki yadda Ubangiji ya sanya kalmomi, muna da mufradat, kalmomi, vocabulary da yawa na larabci wanda larabawa in sun tashi magana ma'anarsu guda, amma a Qur'ani ba ma'anarsu ɗaya ba. Ina jin sanda muka fara tafsiri na ba ku misalin irin su da yawa. In ka ɗauki kalmar ru'ya da kalmar alhulm, duk gaba ɗayansu mafarki suke nufi a larabci. In ka ce ar-ru'ya mafarki, alhulmu mafarki, ba haka ba ne? Duk inda kuma za ka yi larabci ka rubuta takarda ko a baki ko a kaza, ka faɗi waɗannan kalmomin da wannan ma'anar, ba wanda zai maka inkari. In ka ga dama ka sa kalmar ru'ya, in ka ga dama ka sa kalmar alhulmu, ba wanda zai maka inkari. Amma ya ƴan uwa, Qur'ani bai mu'amalanci waɗannan kalmomin da ma'ana guda ba. Qur'ani ya mu'amalance su da ma'ana daban-daban. Qur'ani yake cewa in dai ka ji an faɗi kalmar ar-ru'ya, to wannan mafarkin na gaske ne, ba na ƙarya ba ne. Ina fata an gane, ba mafarkin ƙarya ba ne, mafarkin gaske ne. Ina fata an gane. Shi yasa a me yake da suna, Annabi Yusuf yake cewa da babansa, ya abati hadha ta'wilu ru'yaya, wannan fassarar mafarkin da na yi ne tun a farkon sura na faɗa maka cewa na yi mafarki na ga taurari guda kaza, gashi kuma ya ga iyayensa da babansa da babarsa a cikin ɗaki. Ma'ana ya yi mafarki ya ga taurari guda 11, wa shamsu wal qamar, da rana da wata gaba ɗaya sun zo sun yi sujada a gabansa. Yana zaune kuma sai ga 'yan uwansa guda 11 da babansa da babarsa, wa shamsu wal qamar, sun zo sun zube a gabansa. Sai ya ce wannan shine fassarar mafarkin da na yi baba, ka ce kan ba da labari. Kun ga daga mafarkin na gaske ne sai aka yi amfani da kalmar ru'ya. Ina fata an gane. Amma lokacin da sarki ya yi mafarki fa, lokacin da sarki ya mafarki, kaga ya ce da su su ba shi labarin mai mafarkinsa, sai ma yi amfani da kalmar ru'ya, ko ba haka ba? Sai suka ce azghasu ahlam, ba mafarkin gaske ba ne wannan, kawai mafarkin kaza ne. Amma sai Qur'ani ya tabbatar mana da cewa mafarkin gaske ne, don abin da ya a mafarkin ya tabbata saboda ya yi amfani da kalmar mai ar-ru'ya. Ina fata an gane, ina fata an gane. Yawwa, sai kuma kalmar al-hulm. Ita kalmar al-hulm ana amfani da ita a mafarkin da yake ba na gaske ba. Shine da Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa idza balagal atfalu minkum al-hulma, in yara suka kai matakin balaga suka fara mafarki. Kun ga wannan mafarkin ai ba gaske ba ne. Mutum yana bacci ya mafarki ya sadu da mace yayi kaza ya fitar da mani, ai ba gaske ba ne. Shedan ne yake zuwa ya ta suranta masa abin ya ta kaza har sai kaza, ba saduwa ya da macen ba.
Sai aka yi amfani da kalmar alhulmu saboda mafarkin ba na gaske ba ne, amma a wani larabci ba za ka samu haka ba. Haka lokacin da muka yi lakca ta Ramadan, na fitar mana da yadda kalmar asaumu da asiyam ta bambanta a cikin Alkur'ani mai girma. A cikin Alkur'ani an yi amfani da kalmar asiyam da alif da lam a gurare guda uku, duk gaba ɗaya na nufin Ramadan, duk a cikin Suratul Baqara. Duk in ka duba za ga suna da alif da lam, sai aka yi amfani da kalmar asiyam. A fata an gane, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam da alif da lam. Uhilla lakum laylatas siyam, shi ma yana da alif da lam. Ina fata an gane, gaba ɗayan su Ramadana suke nufi. Ina fata an gane, amma idan ka koma ta siyam wacce take ba ta da alif da lam a cikin Alkur'ani mai girma, za a ga galibinta tana nufin azumin kafara ne. Da ana nufin azumin ramuwa ne, ba azumin Ramadan ba ne, wacce ba ta da ainihin alif da lam. Ina fata an gane. Fasiyamu salasati ayyamin fil hajji, kaga sai aka ce fasiyamu, ba a ce asiyamu ba. Fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atun idza raja'tum. Kaga tana nufin azumi na me? Na kafara ga wanda yayi kaza ko yayi kaza ko makamancin haka. Amma ita ko kalmar as-sawmu a cikin Alkur'ani ba ta zo da ma'anar siyamu ba, ta zo da ma'anar kamewa ne. Inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Na ɗauki alƙawarin zan kame tun daga gurin Allah cewa yau ba zan yi wa kowa magana ba. Ai ba azumi ta ɗauka ba, alƙawari ta ɗauka na cewa ba za ta yi wa kowa magana ba. Saboda haka in kana so ka nutsu, ka ji daɗin rayuwarka, ka gyara lokacinka, kama Ƙur'ani, kuma har ka mutu ba za ka iya gano shi ba wallahi. Shi yasa ɗalibin Ƙur'ani ya fi kowa tawazu, saboda karatu kogi ne kake wanka. Ka isa ka ce ka kewaye kogin nan gaba ɗaya? Baka isa ba, sai dai ka yi a gefe. Saboda haka har kullum raina kanka kake, kana ganin yanzu wannan fa akwai wasu abubuwan da ban kutsa ba, ban je kaza ba, ban san kaza ba, ban iya kaza ba. Kullum raina kanka kake. Haka ɗalibin Alƙur'ani yake. In ka ga mutum ya yi Ƙur'ani yana fasa kai, yana buɗe kai, to bai san Ƙur'anin ba ne. Wala Allah kawai iyayen kawai a haddace ne, a yi ta tilawa, a yi ta kaza, wannan sai ya buɗe baya ya ji ya yi iya wani abu ko ya yi kaza. Amma la, har yau hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam za ga suna kaskantar da kai, suna komawa ga Allah, suna kaza kaza da sauran. Saboda haka wannan littafin Alqur'ani ma'anarsa al-mu'jiz, ita ta jawo mana wannan bayani, ma'ana ya gajiyar da ainihin mutum da aljan, yadda Ubangiji ya tsara shi, aka tsara kaza da sauransu. Su Larabawa sun iya larabci, in kara muku da guda ɗaya, suna da fasaha, sun ji manya-manyan kalmomin da ba su san ma'anarsu ba a cikin Alkur'ani mai girma. Wani balarabe ya ji an saukar da aya an ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwa, ya ce subhanallah, fadamdama wani irin kalma ne, me ake nufi da wannan kalma, me Allah zai musu? Sai ya tafi ƙauye yana neman ma'anar fadamdama, me ake nufi? Da ya ji ana magana da larabci ya tsaya, da ya ji ana magana da larabci ya tsaya. Sai ya ji wata baiwa Allah a gidan ƙauye ta ce da ‘yarta, idan kin wanke min wannan tukunyar fadamdimiha alal ard. To nan zai je ya ga damdama, ya shiga gidan ya gano me damdama. Sai ya ga yarinyar ta wanke tukunyar tsaf ta kife ta. Sai ya ce to su ma wannan mutanen kenan Allah caccaka su yayi, sai aka kifar da su, kamar yadda ake ɗaga waina a kasko a kifar da ita a cikin waina. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha. Ina fata an gane, in ba Qur'ani bai na zaka samu wannan? Sai littafin Allah subhanahu wataala, shi shi kadai ne zai jawo maka wannan. Sannan sai Ubangiji ya rinka yi musu wani abu wanda suka san cewa wannan daga gurin Allah ne, ba magana ce ta mutum ba. Kawai suna zaune sai su ji an ce Bismillahir rahmanir rahim hamim. Sai mutum ya ga me kuma hamim da lamun da mimu, to me ake nufi da su? Kaga daga ji duk iya larabcin ka baka san me ma'anar su ba. Allah, hatta malaman tafsiri suka ce Allah kadai shi ya san me ake nufi da wannan. Ai duk abin da za a fassara to malamai suna ijtihadin su ne, amma haƙiƙanin ma'ana tana gurin Allah subhanahu wataala. Wannan sai ya rinka jan hankalin Larabawa su rinka sauraron kai ya ake wannan, me ake cewa, me ake nufi da wannan kalmomi, me ake nufi da kaza. Sune huruful muqatta'a a cikin littafin Allah mai girma.
Aka ce almunazzil ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda aka saukarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya saukar da Qur'ani ga Annabi, aka haɗa shi da mala'ika Jibril, shine shugaban mala'iku, shi yake kawo wahayi na Alƙur'ani mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana ganin Jibril, ba lokacin da ya fi shan wahala ganin Jibril shine lokacin da mala'ika Jibril yake kawo masa Alƙur'ani mai girma. Ya ce in ana saukan masa da Alƙur'ani, tunaninsa da hankalinsa da komai yana fita daga jikinsa, bai san duk wani abu da kuke yi ba sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce da zai ɗora ƙafarsa akan ƙafarka sai ka ji kamar zai karya ka, saboda yadda jikinsa yi nauyi. Suka ce sai mu ga yana ta gumi, yana ta gumi, yana ta gumi. Kar ku manta fa, farkon fara saukar da Alƙur'ani da aka zo aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama iqra, cha ya ce ma ana biqari. Sai da aka kama shi aka matsa shi, yi ta kyarma yana tsuma, ya tafi gida ya kwanta. Sannan fa daga baya Allah ya zo ya haɗa masa cikin zuciya. Amma kan yanzu sai ka fara karatu ka ce ai ya yi wahala, ai mu ba za mu iya ba, sai ka gudu. Waye zai iya haddace Qur'ani bai sha wahala ba? Duk malamin ma da ya ce da kai za ka haddace Qur'ani a cikin sauƙi, to rarrashin ka yi, ba zan ce ya yaudare ka ba, dan ba lokaci ka yaudara ba, rarrashin ka yake. In abin ya kama ka kaji ba yadda ka iya, dole ka tsaya. Amma duk malamin da zai sauraron karatunka da kyau, to a farkon lamari sai ka ji cewa baya so. Gaskiya wannan malamin kawai kamar wasu ne kadai yake so su rinka ba shi hadda, amma ni kamar bai ba a buƙatar karɓar ta wannan. Dole haka za ka ji. Shi yasa wani almajiri ya tafi gurin malamin sa ya zauna ya ce akramaka Allahu, ya ce na'am, ya ce kawai kashe ni in huta, saboda na ga wahalar ta yi yawa, yau na kawo hadda ta zube, gobe na yi kaza, gata kaza. Ya ce kadai abin da nake buƙata kashe ni in huta, in na mutu dai ba na huta ba, na ganin da za a ce ƙara ba da hadda ko ƙara kaza. To dole sai ka hana kanka ci, ka hana kanka sha, ka hana kanka bacci, kuma wallahi azim ɗaukakar da jin daɗin gaba ɗaya a cikin wannan su. Wallahi duk inda ka iya haddace izu 5 na Alƙur'ani mai girma, na rantse maka da tsarkin zatin Allah sai ƙirjinka ya canja, sai ka ji zuciyarka cewa haka waɗannan bayan Allah suke jin daɗi, suka zuba mana ido, haka suke samun nutsuwa saboda abin da yake tattare da suna Alƙur'ani mai girma. Wallahi sai ka ji ka canza. Kuma ka gwada a Ramadana, ka daure ka haddace izu 5, ka zauna ana musaffarta da kai, ka gaya za ka koma. Allah ya samu dace. Saboda haka Allah ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da lafazin Larabci. Allah ya duba yarukan duniya kaf, sai ya ga ba yaren da ya kai yaren Larabci fasaha. Ko ba haka ba ne? Ba yaren da ya kai Larabci fasaha. Dan Larabci shine za a ga masha Allah abubuwa kala kala, ga faɗi ga ƙa'ida, shi yasa baya wahala. Saboda ƙa'ida ce kawai za a baka a ce nan ka sa kaza, can kaza kaza, can kaza, can kaza, haka da sauran. Na fata an gani. Mun taɓa wani zama a jami'a, muka kalli kalmar Larabci akan cewa daga cikin kalmomin Larabci akwai kalma guda ɗaya wacce in ka ɗauke ta za ka iya tasrifin ta gida 70 ko sama da haka. Ita kaɗai za ta iya baka ma'ana 70 ko sama da haka. Ka fitar da ɓangaren fi'ili, da ɓangaren suna, ɓangaren mabani majhul, ɓangaren mabani ma'lum, ɓangaren asma'ul ala, ɓangaren haka haka haka, za ka ji tana fitar maka da kalmomi guda ɗaya kuma ita kaɗai ce. Ƙarancin misali ka ce kataba ba ya rubuta ba kenan, amma in ka ce alkatibu kuma mai rubutu kenan, in ka ce maktub abin da aka rubuta kenan. Kaga ita kaɗai ta fara, to haka za ta yi ta fita, haka za ta yi ta fita. Maktab abin da ake yin rubutu a kansa, sai ka ji kana ta kirkirowa, kana ta kirkirowa a jikin kalma ɗaya. Shi yasa Larabci yake da sauƙi. Kana jin wannan kasan dole tana da alaƙa da wancan. Shi yasa wani malami ya ba mu wata formula lokacin da muka fara karatu, ya ce in kana karatun Larabci ka fara karantawa, ba ku shi sadaka, sai ka ji ka kasa gane ma'anar jimla layi guda ko rabin layi, ya ce dawo ka kalli kalmar baya ta kalmar da ta baka wahala, ka kalli kalmar gabanta, za ta taimaka maka ka fassara wannan ta tsakiya. Sannan ko da ƙamus ka je aka baka ma'ana 10, ma'ana 5, Dawo taka ka kalli ta gabanta da ta bayanta, sai ga wace ma'ana ce za ta dace da wannan gurin. Ina fatan kun gane karatu. Shikenan sai ka zauna lafiya. Dan ba zai yi a ce mutum yana kuka yana dariya ba, ko ba haka ba ne? Ba zai yi ba. Dole duk inda dariya ba ta shiga ba, kuka zai shiga. Duk inda kuka ya shiga, ya kori dariya. To haka haka sai ga kana fahimtar ainihin abubuwa da yawa. Allah ya zaba masa littafi, ya zaba Qur'ani ne yaren Larabci. Sana ka ce al-maktub fil masahib, ma ma'ana masahib? Jam'u mushaf. An rubuta shi a jikin mushaf. Gashi muna gani a hannun mu kusan da guda, shine mushaf a rubuce, barna kuma ba ta shiga cikinsa. Allah ya ɗauki gabaran kare shi. Yanzu yau da za ka san da suratul Fatiha, ba za ka fito daga cikin gidanku ba sai an maka gyara. Ta yi ba yarinya ce yar shekara 4 ko 3 za ta ce baba ko yayawa ne nan ba daidai ba ne. Na fata an gane. Za ta ce nan akwai gyara, ba haka malam ya ce ba, ba haka malamin mu ta ce ba. Na fata an gane. Gani na ga yaron ma da manya ya gani a Sunna TV suna karanta Qur'ani, to amma ƙasa ake biya musu, irin su suratul Fil suka da haka ana karantawa, suna karantawa da sauransu. Ina zaune kawai sai dai ya kwalla mun kira, abba zuwa ga wasu manya abin da suke, ma'ana yana ganin kamar ya za a ce manya suna karanta irin wannan gurin, ai sai dai su tafi sama, sun zo ana karanta musu na yara da sauransu. Tun daga nan zaka ga ana fara gyara maka, ana fara nuna cewa akwai gyara. Shi yasa ba yadda za a yi a yanzu ka iya buɗe baki ka karanta Qur'ani ba daidai ba, wallahi sai dai a shi. Amma wallahi azim an gane cewa nan da matsala, kana da buƙatar ka ƙara zama ko a allo ko a littafi, a zauna a karanta shi a biya shi daidai. Allah ya ba ku ikon karantawa daidai. Sai aka ce almuta'abbadu bi tilawati, wanda ake samun lada idan an karanta shi. Ya yi uwa, ku ji fa, an sauka mana da littafin zai koya mana addini, zai koya mana ibada, hukunce hukuncenmu da komai a cikinsa yake. In mun karanta za mu gyara rayuwarmu ta duniya, mu gyara rayuwarmu ta lahira, kuma a ba mu lada. Wannan wani irin gata ne wanda aka yi mana, amma duk da haka sai mu ki karantawa kuma a ba mu lada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya tak a cikin Alkur'ani mai girma yana da lada 10. Ya ce la aqulu alif lam mim harf, ya ce ba ina nufin in ka ce alif lam mim ka karanta harafi ne ba. Ya ce a alif harf, lam harf, mim harf, kana da lada 30. Me yafi wannan daɗi? A me yafi wannan daɗi? Ina fata an gane. Ka karanta izu ɗaya, wani sai ya karanta izu 20 a wuni, da ya adadin ladansa Allah kaɗai ya sani. Ina yawan buga muku misali da wani aran mu, dattijo ne, har yanzu yana raye kuma, don na san ya fi shekara 90 haka ko 80 da wani abu. Amma wallahi da abin in kana neman gangaren ahalis sunna tsoho, in ka same shi sai dai a yi addu'a. Suna ɗaya daga cikin mutanen da muka kalla muka yi sha'awa, ruhin sunna ya shige, saboda yanayin yadda dattijo ya zauna yake takura kansa a yi addini, kuma baka isa ka kama masa wani abu na bid'a ba. Zai ce wannan ba addini ba ne, annabi bai yi ba. Shi a yadda yake ba mu labari kusan kamar tsara ne na su a ba Nasiru Kabara, don yana ba mu labari yakan iya faɗa sanda aka auro irin manya-manyan kalifofin nan da suke yanzu, sanda aka auro babar wani, ai an yi kaza, an yi kaza, yana ba mu irin wannan labarin. So kaga dattijo ne sosan gaske, Allah ya ba shi tsawon kwana, kuma gashi a cikin Alkur'ani mai girma. Lokacin da muna makaranta tun wajen shekaru 20 ko kaza da suka wuce, yake gaya mun cewa sa'anninsa a ƙauye majoratinsu ba sa iya tafiya, sai wani mai ƙoƙarin gaske shine yake iya tafiya da sanda saboda tsufa. Ya ce amma ni yanzu, ya gaya mun, ya ce ka gani monita, nakan iya zuwa kai niƙa, nakan iya zuwa in yo ciyawa, nakan iya zuwa in yo kaza, babu ruwana da kafata da ya ce yanzu muka tashi daga makaranta muna karatu a Ƙofar Nasara, ya ce zan iya tafiya in je Ɗorai a kafa ba tare da na sha wahala ko na yi kaza ba, na riga na saba, saboda Alƙur'ani ya riga ya mamaye ƙirji. Wannan bawan Allah, dan misalin da nake so in buga muku na shi, wallahi da bakinsa ya gaya mun cewa muna yawan sirru da shi gaskiya. Ya ce monita, in dai ka ganni Qur'ani nake karantawa. Ce in dai ka ganni Qur'ani nake karantawa. Don abin da yasa ya faɗa mun shine idan na je ina masa magana sai in ji ya ƙi magana.
Ta magana haka sai in ji ya ƙi magana. Mu kuma lokacin da kuruciya ba za mu ɗaga kafa mu ce a ko nan da zuwa jima ba. Can idan na dame shi sai ya daga, sai ya fito da karatu. Ashe wai so yake kai ƙarshen wani guri yanda in ya dawo nan zai tashi. Sai nake tambaye cewa a ran ba wai kana sauka nawa kuwa a wuni? Ya ce wallahi sai dai ka tambayi Raqibul Atid. Ya ce mala'iku masu rubuta lada da haƙƙi sai dai ka tambaye su, su rubuta suke, ni ne aiki na, su ne masu rubuta, su ne za su iya gane cewa iya adadin abin da nake karantawa. Da kaga kenan su bai san iya adadin saukar da ya ce alif lam ya ji ya kai minar jinnati wan nas zai ƙara dawowa. Da ya ce alif lam ya ji ya je minar jinnati wan nas zai ƙara dawowa. Mu kalli Sayyidina Usman, kullun sai ya yi saukar Qur'ani, kullun sai ya fara daga alif lam mim in zai yi wutiri. In ka ji an tafi ruku'u an ce minar jinnati wan nas. Shi yasa Hassan bin Sabit ya masa baiti ya ce gahu bi ashmaqa unwani sujudan yaqba'u al-layla tasbihan wa qur'ana. Yace sun yanka wani dattijo wanda gashinsa yake haɗa fari da baki, ba shi da wani aiki illa yana raya dare, yana raya dare da ƙur'ani da tasbihi. Wajen kullum sai ka yi sauka. Sannan kuma in ka zo fagen dukiya su ne nan ba ɗaya. Ƙur'ani yana hana da kuɗi, yana hana yi kuɗi, sai dai kai ka hana kanka. Masu ƙur'ani ma wallahi na zai sun fi kuɗi, saboda su ne za su san ya za a fitar da zakka, ya za a taimaka, ya za a yi kaza, kuma kullum suna yi kuɗin yana karuwa, yana kaza, yana waye da sauran. Ina fata an gane. Saboda haka lalle yana da kyau mu zo mu riƙe littafin Allah subhanahu wataala. Karatunsa ibada, lada ake samu, hatta sauraron alƙur'ani ma lada ake samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kira wasu sahabi ya ce iqra alayya alquran. Haka annabi ya gaya wa Ubay bin Ka'ab, ɗaya daga cikin makaranta na sahabbai masu kuma murya irin su Abu Musa Ash'ari. In suna karanta Qur'ani ko arne ne mutum sai ya ji cewa lallai wannan magana daban take, wannan abin daban yake. To sai annabi ya kira Ubay ya ce iqra alayya alquran, karanta mu alqur'ani. Sai Ubay ya diris ya yi shiru ya ce karanta maka Qur'ani a aqra'u alayka wa alayka unzur. Ya ce kai da mala'ika Jibril ya karanta Qur'ani kuma ni yanzu zo maka karatu, me zan yi, me za ka ji a karatuna? Annabi ya ce da shi ina so in ji Qur'ani daga bakin wani na. To haka Qur'ani yake. Duk ƙwarewarka, duk iyawarka, wata ran kana so ka ji wani wanda ba kai ba yana yi kana saurara, yana yi kana wani gurin kuma kana can da tuntuɓe, wani gurin kana a can da ɗan gyara a rama sai an daɗa zama. Wani gurin ka san mai Qur'ani yana da irin wannan ɗan jiji da kan da sauran. Wata yarinya ta haddace Qur'ani da ka buɗa kana yi za ta zo ta ce sai kun zo, musamman kai da makarantar su, ma'ana su sun riga sun haddace sun gama, ku sai ku haɗa a can sai kun zo. Sannan na ji wata yarinya ita ba a tsallaken na ba da take cewa ina ma mata suna tuhajji da ta bi maza ma. Kawai abu ɗaya shine mata ba sa tuhajji, amma da mata suna tuhajji da ta so a sa ta a gaba ya tsurin da ita a ji tana zubo karatu alƙur'ani. Na fata gani Allah ya samu dace.
Amin.
Saboda haka littafin Allah subhanahu wataala almuta abadu bi tilawati, ana samun lada idan an yi tilawarsa. Sai malam ya ce al-manqulu bit tawatur, an ciranto shi ne ta hanyar tawatur. Wannan tawatur ɗin in mun je jam'ul Qur'an sai ku ji yaya aka yi tawatur haka, amma dai dole ne ya zama Qur'ani al-manqulu bit tawatur. Ai Qur'ani, bari in ba ku ƙaramin misali. Mu yanzu nan da muke karanta Alqur'ani mai girma, mala'ika Jibril ya zo ya karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya koya wa sahabbai, sai sahabbai suka koya wa tabi'ai, sai tabi'ai suka koya wa atba'u tabi'i, sai atba'u tabi'ina suka koya wa tubba atba'u tabi'i. Haka suka yi ta tafiya ilimin, suwana su koya wa ne, suwana su koya wa ne, har izuwa malaminka. Duk wanda ya je ya koyi Ƙur'ani ba malami, za ka ji ɓarnar da zai kamar biri ne a gona ayaba. Haka zai ta zarara ɓarna saboda ya shiga ya yi babu malam. Wani bawan Allah ya zo Ya buɗe suratul Shura kowace ya zo zai karanta da kansa, ya ce hama a saka. Kaga saboda ba malam, shi kaɗai ya karanta abinsa. Ya zo kawai ya ga surori ga harafai a haɗe haɗe, ya ce kawai a haɗe su ma hama a saka kawai ya karanta abinsa. Saboda kana ji ka san bai zauna a gaban malam ba. Sannan akwai inda a Ƙur'ani za a karanta maka sai ka kalli malamin ka ba za ka iya karantawa ne. Idan ba ka kalli malamin ka ba, ba za ka iya karantawa ne. Da yawa idan malamai su ne wa yara karatu, za ka sun ce kowa ya kallo ni, in na faɗa kowa ya kalli bakina, kai ma in ka kalla haka za ka yi. Ina fata an gane, saboda haka Alƙur'ani haka yake. Al-manqulu bit tawatur, dole sai an same shi ta hanyar tawatur, daga wani sai wani, daga wani sai wani. Shi yasa za ku ga ko a waya mutum yake kunna yake saurara, wallahi sai an gane. Dole sai ya zo wasu guraren da za a gane cewa wannan ɗalibin waya ne, ɗalibin neman ne. Ina fata an gane. Dole sai an fahimci cewa bai zauna gaban malami ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba da sauransu. Allah ya sa mu dace. Sai aka ce Qur'ani ya fara da suratul Fatiha, ita ce sura ta farko a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma ya ƙare da me? Suratul Nas. Ina fata an gane. Malamai suke cewa a cikin ayoyi na sura za ka rinka samun dangantaka. A cikin ƙarshen sura da farkon sura na Alƙur'ani mai girma za ka rinka samun dangantaka. A cikin jeranta surori za ka rinka samun dangantaka. Me isa aka jera waccan sura da wannan? Me isa wannan ta biyo wannan? Shi da kansa wannan ilimi ne mai zaman kansa, za a iya darasarsa shi kaɗai a yi ta fama. Ba a shigar da shi cikin tafsiri ne saboda sai a zauna ba a yi tafsirin ba. Allah ya ji kan Profesa Dr. Sani, ya fara tafsiri bayan rasuwar Malam Jafar, Allah ya ji kansa. Mutane suka ce gaskiya wannan karatun naka bayani yayi yawa, mu ba ma ganewa. Ina fata an gane. Ya ce to wallahi cikin abin da nake karantawa dan tsakuro muku nake a full scope, in ta takura kaina da iya wannan full scope ɗin ina bayani. Ni ban san abin da zan yi sama da haka ba. Ina fata an gane karatu. Ban san abin da ya sama da haka ba. Haka littafi ne an rubuta su ga su nan birjik da yawan gaske, duk gaba ɗaya akan tafsirin Alƙur'ani mai girma. Duk gaba ɗaya tafsirin Alƙur'ani mai girma aka rubuta kala kala, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, da wanda suke akan daidai, da wanda suke akwai matsaloli, da masu kaza jingim. Su kuma malamai sun tashi dole sai ka je ka karanto can, ka karanto can, ka karanto can, ka karanto can. To in ka zo bayani sai ka takura kanka, dole sai ka takura kanka. Shi yasa duk yadda za ka zauna ka yi karatu ka fassara Alƙur'ani mai girma, an karɓa littafin ka tafi, an jima sai ka cewa ina ma na daɗa musu da kaza. In an jima sai ka ƙara jin cewa kai ka ga ban daɗa musu da kaza ba. Sannan sai an zo an faɗi kuma cewa ai ɗazu a karatu da kace kaza ka ce a wani karatu, ai ni ban san na ce ba. Ina fata an gane. Da yawa mukan yi karatu da wani ɗalibi ya zo yana tambaya ta me ma'anar kalma kaza, me kaza, me sai tambaye shi ina ka samu kai waɗannan kalmomi, sai ce ai a karatu ne da kana yi sai na ji ka faɗi su da sauransu. Ni ban biduni shu'ur wala Allah kawai suke zuwa sai ka ji kana ta faɗa. To haka karatu yake. Allah ya sa mu dace. Wannan a taƙaice shine ma'ana ta ainihin Alƙur'ani mai girma. Wannan littafin da yake da wannan ma'ana, wahayinsa ya kasu gida biyu. Akwai wahayin da ake cewa da shi makki, akwai wanda ake cewa madani. Sadi mutum zai ce suratul Fatiha madaniya ce ko makkiya ce? Eh, makkiya ce. Wasu kuma suna cewa madaniya ce kuma makkiya ce, saɓani ne. Amma dai yanzu tunda kun ce makkiya ce, mu ce makkiya ce ko? Sai ka ce ayoyinta guda bakwai ne. Ina fata an gane. Wasu malamai suke cewa daga cikin surorin da suke takarrara nuzuluha akwai suratul Fatiha. An saukar da ita a Makka, an saukar da ita a Madina. To yanzu abin da nake so mu fahimta ko mu tattauna, ya ake gane cewa wannan surar 'yar Makka ce? Ya ake gane cewa wannan surar 'yar Madina ce? Kai ma na baka formula din sai ka je kai ta karatu kana ganowa. Ka bi tarihi sai ka fahimta. Malamai suka ce ana cewa da wannan sura 'yar Makka ce wacce ta sauka a cikin shekara 13 na farkon da'awar Annabi, ko a ina ta sauka kuwa. In dai ta sauka a cikin wannan shekara 13, to wannan sura makkiya ce. Shine ake cewa tashri'il makki, hukunce-hukunce da shari'a wacce ta sauka a Makka. Suka ce amma ana cewa da wannan sura madaniya Idan ta sauka a shekara 10 nan na bayan hijira. Ai dama Qur'ani kwata-kwata ya sauka cikin shekaru 23 ne, 13 a Makka, 10 a Madina. To duk wacce ta sauka a wancan 13 na farko sunanta ne Makkiya. Duk wacce ta sauka a wannan 10 ta biyu sunanta ne, sunanta Madaniya. Wasu malaman sun faɗi wani haka, amma dai wannan shine abin da ya fi shahara wanda za a iya fahimtar makki wal madani ta hanyarsa. Ina fata an gane karatu. Amma suke cewa akwai daga ciki akwai wanda suke takarrara nuzuluha, cewa saukarta ta maimaitu, an saukar da ita a Makka, an saukar da ita a ina? A Madina. Sannan daga ciki akwai wacce akan iya samu ayatun Makkiya fi suwarin madaniya, ko ayatun madaniya fi suwarin Makkiya. In ka zo ulumul Qur'an sai a ce da kai sura kaza gaba ɗaya ta 'yar Maka ce, ban da aya ɗaya a ciki. Ina fata an gane. Amma wasu malamai suka ce duk surar da take a cikinta akwai ya ayyuhan nas, to wannan surar ta sauka ne a garin Makka, saboda lokacin ana kiran arni da kowa da kowa ya shigo musulunci. Amma duk wacce ta ce ya ayyuhan ladina amanu, to ita kuma wannan ta sauka a Madina ne. An fara bambance tsakanin mutum da batun mutum. Haka za ka ji malamai suna ta tattaunawa abubuwa kala-kala, ana ta kawowa ga hanyar kaza, ga hanyar kaza. Abin da za mu rufe da shi shine jam'ul Qur'an, tattara Alqur'ani mai girma.